كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci Imam Maliki Santa a cikin wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria. Yau 18, mun shigo daren 19 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, ya zama 19 kenan ga watan huɗu, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2022 miladiya. Muna cikin Suratun Nisa, aya ta 46 muka tsaya jiya ko shekaran jiya kenan. Za mu tashi aya ta 47 insha Allah. Kafin nan akwai tambaya guda biyu da muka bar su a rufe ba mu bayyana su ba. Tambaya ta farko cewa mutumin da ya rasu ya bar matarsa, wato mutumin da ya saki matarsa saki uku, an yi ɗaya an gyara, an sake ɗaya an gyara, an sake na uku na ƙarshe, tana cikin takaba, wato tana cikin idda, sai Allah ya yi mai rasuwa. Shin matan nan kam za ta bar takaba, za ta bar idda na saki ta dawo idda na mutuwa, ko kuwa iddar mutuwa za ta yi? Abin da ya fi inganci cikin bayanan malamai, tunda saki ne na ƙarshe na uku, za ta yi idda ne kawai na sakin da ya yi mata, kuma ba ta da gado cikin dukiyarsa, sai dai in ya riga ya sake ta ne don kar ta ci gadonsa, to wannan musulunci ya lazimta mata cin gadon dukiyarsa. Tambaya ta biyu ita ce, karuwa ce ta yi karuwanci ta kuma tara kuɗaɗe masu yawa da wannan hanyar. To bayan ta tara kuɗaɗe sai Allah ya kaddara ta tuba daga wannan karuwancin, ko ya halatta ta ci gaba da amfani da abin da ta tara? A'a, ba za ta yi amfani da shi ba, saboda Annabi ya ce kuɗin karuwa da kuɗin boka da kuɗin kare haramun ne. Saboda haka ba za ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗen ba. Ko da mutuwa ta yi ma, ɗanta ba zai gadi wannan kuɗi ba, sai dai a kwashe kuɗin a yi wasu ayyuka na addini wanda musulunci zai ci gaba. Amma kuma ba za ta samu lada cikin abin da wato ta yi aka yi amfani da shi na wannan kuɗaɗen ba. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. To Allah ramma, ina jin an sha ruwa kuma kila an hada da kankana da lemu, makoshi ya buɗe, a ci gaba da ba mu aya. Allah ta'ala yake cewa:
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina utul kitab, ya ku waɗanda aka ba littafi Yahudu da Nasara, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukar shine Alqur'ani, amma ba a ce ku ƙaryata naku ba, ku yi imani da Alqur'ani kuma ku yadda ku gasganta da abin da ke hannunku. Min qabli an nadmisa wujuhan, tun kafin mu shafe huska ta koma baya, fa nuruddaha ala adbariha, mu mai da ita baya kamar takon raƙumi, aw nal'annahum, ko mu la'ance su, kama la'anna ashabus sabt, kamar yadda muka la'anci masu kama kifi ranar Asabar, muka mai da su birai da aladu. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah tabbatacce ne. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana da manya-manyan malaman Yahudawa irin su Abdullahi bin Suriya da kuma irin su Ka'ab bin Ashraf. Manzon Allah ya kira su, ya ku taron Qurayshawa, ku wato ya ku taron Yahudawa, ku ji tsoron Allah ku musulunta, wallahi kuna sane da abin da Allah ya aiko ni da shi gaskiya ne. Suka ce ba mu sani ba, mu ba mu yadda ba. Wa sarru ala kufrin, suka doge game da kafirci bayan sun san abin da manzon Allah ya faɗi gaskiya ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya, min qabli an nadmisa wujuhan. Abdullahi dan Abbas ya ce mu sanya huskar su kama ainihin wato takin raƙumi, huskar ta lalace gabanta da bayanta sakamakon sabawa karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abu na farko. Don haka dole ne duk wani wanda yake bin wani addini ya ji karantarwan Annabi Muhammad, to dole fa ya aje nashi ya dawo kan abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad da shi, domin shi kadai ne gaskiyar da mutum zai biya tsira. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tattaunawa da su. Sayyidina Umar sai ga wata takarda, fallen takarda a Taura, sai ya ɗauki takarda yana karantawa. Manzan Allah bai ji daɗi ba. Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, sai ya kama rigar Sayyidina Umar ya ce zauna, ba ka ganin kana karanta a Taura ran manzan Allah yana ɓaci? Ya ce na tuba, na bi Allah, na bi manzan Allah. Sai manzan Allah ya miƙe tsaye ya yi inna alhamdulillah zuwa iyaka, ya ce na rantse da Allah da Musa zai dawo, wallahi babu abin da zai ƙwace shi sai ya bi ni. Ba wato da Isa zai dawo, wato da Musa zai dawo, dole ne ya sake abin da aka aiko shi da shi ya bi ni, domin yanzu ne na ƙarshe. Saboda haka duk wanda bai bi Annabi Muhammad ba, to yana ɓata wa kansa lokaci ne, kuma Allah ba zai karɓi ibadarsa ba. Allah ka gafarta mana. Sai kuma Allah ya ci gaba da cewa
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
A farkon darasin nan, farkon tafsirin bana, mun fara ne da wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kada ku yi shirka da shi da komai. Kuma mun tattauna jikin wannan aya game da hadarin shirka, kuma gashi aya ta sake maimaituwa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai yafe a yi shirka da shi. Allah bai yafewa ga wanda ya hada shi da wani. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma Allah na yafe abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, Faqad iftara isman azima, ya ƙirƙiro zunubi mai girma ya ɗora wa kansa. Wannan aya malamai sun yi maganganu irin su al-Imam al-Baghawi. Irin su al-Imam al-Baghawi. Wannan aya malamai sun yi maganganu game da wannan aya, irin su al-Imam al-Baghawi, irin su al-Imam Ibn Kasir, Allah madaukakin sarki ya masa gafara. Allah ya ba da labari bai yafewa, bai gafara a hada shi da wani. Allah bai gafarta ma bawa da ya mutu yana shirka, amma yana yafe abin da bai kai haka ba ga wanda ya so. Ai wannan aya akwai hadisai da yawa da al'imam Ibn Kasir ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Bari mu gani ko za mu samu waɗansu daga ciki. Malamin ya ce hadisi na farko, Aisha matar Annabi Muhammad ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce littattafai guda uku ne a wajen Allah. Littafi uku ake rubuta maka abin da ka yi a cikinsu. Diwanun la ya Allahu bihi shai'a, akwai littafin da Allah bai damu da shi ba. Ina jin caji ne bai ishe shi ba, kaman caji ne bai ishe shi ba. Lallai kam caji ne bai ishe shi ba. Mu ci gaba haka? Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai diwanun, littafin da la ya aba'ullahu bihi, Allah bai damu da shi ba. Wa diwanun la ya tarkuhu Allahu minhu shay'a, da kuma littafin da Allah ba zai bar komi a ciki ba sai an bayyana shi. Wa diwanun la yaghfiru Allahu, la yaghfiruhu Allah, sannan akwai littafin da abin da ke ciki Allah bai yafe shi. Fa amma diwanul ladhi la yaghfiruhu Allah, amma littafin da Allah bai yafe abin da ke ciki, fa shirku billah, shine shirka da Allah. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta mai samun aljanna. Wa amma diwanul ladhi la ya'ba'u Allahu bihi shay'a, amma littafin da Allah bai damu da shi da komi ba, fa zulmul abdu nafsahu in ato fi ma bainahu wa bain rabbih, shine mutum ya zalunci kansa game da abin da ke tsakanin shi da ubangijinsa. Min saumi yawmin tarakahu, wato na wani azumin wuni da ya bari ko wata sallah da ya bari, fa inna Allaha yaghfiru zalika, Allah na iya yafe wannan, wa yatajawazu in sha, ya tsallakar da mutum ga wannan laifi in ya so. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Wa amma diwanul ladhi la yatruku Allahu minhu shay'a, amma diwani ko littafin da Allah bai yafe komai a ciki, shine zalunci tsakanin bayi da bayi, mutum ya zalunci dan uwansa bawa daga cikin bayin Allah. To Allah bai ƙyale wannan sai an yi hisabi tsakanin wanda ka cuta da kuma kai da kai cuta. Wannan shine hadisi na ɗaya. Ina fata mun gane wannan. Wannan mala ya ce wannan shine hadisin farko. Alhadisu sani, hadisi na biyu, an Anas bin Malikin an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zulmu salasatun, zalunci kala uku ne. Fa zulmun la yaghfiruhu Allah, akwai zaluncin da Allah bai yafe shi. Wa zulmun yaghfiruhu Allah, akwai zaluncin da Allah na yafe shi. Wa zulmun la yatrukuhu Allah, akwai zaluncin da Allah bai barin sa. Fa amma zulmun lazi la yaghfiruhu Allah, amma zaluncin da Allah bai yafewa, fa shirku, shine shirka da Allah. Idan mutum ya hada Allah da wani wurin ibada, wurin bauta, to Allah bai yafe mai shi. Domin Qur'ani ya ce inna shirka la zulmun azim, lallai shirka da Allah zalunci ne mai girma. Wa amma zulmun lazi yaghfiruhu Allah, amma zaluncin da Allah ke yafewa, wa zulmul ibadi li anfusihim, mutum ya zalunci kansa, fi ma bainahum wa bain rabbihim, ga abin da yake tsakanin bawa ne da ubangijinsa. Amma zulmul ladzi la yatrukuhu Allah, amma zaluncin da Allah ba zai bashi ba, fa zulmul ibadi ba'dhum ba'da, shine mutum ya cuci wani dan uwa daga cikin mutane, Allah ba zai yafe wannan ba sai an yi shari'a. Allah ka yi mana gafara. Hadisi na uku, hadisin Abi Idris ya ce sami'tu Muawiya yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu zambin asallahu an yaghfira, duk zunubi da bawa yayi Allah na iya yafe masa, illa rajulun yamutu kafiran, sai dai mutumin da ya mutu kafiri Allah ba zai yafe mai ba. Aw rajulun yaqtulu mu'minan muta'ammidan, ko mutumin da ya kashe mumini da gangan, Allah ba zai yafe masa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ba da wannan labari, Abu Zarri al-Ghifari, Allah ya gafar ya kara masa yadda, ya ce sai na ce inna Allah yaqulu ya ibadi ma abartani wa rajautani fa inni ghafartu laka ala ma kana fika. Wato annabi yana ce mana, ya ku bayina, ya ku bayina, ba za ku bauta mini ba, ku yi fatan samun abin da ke gare ni, face zan gafarta gare ku a bisa abin da ke gare ku. Ya ku bayina, da za ku haɗu da ni, ko ya kai bawana, da za ka haɗu da ni da zunubai da suka kai yawan ƙasa, in dai babu shirka da Allah ciki, to ni ko zan kawo ma gafara adadin zunubin ka in share wannan zunubi gaba ɗaya. Jama'a ku lura da wannan hadisin. In dai mutum bai yi shirka da Allah ba, zunubi ne ko ya kai yawan ƙwarorin ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki zai yahe mai shi ranar tashin alkiyama. Hadisi na biyar, Abu Zar al-Ghifari, annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mashi, ya ce ma min abdin qala la ilaha illallah, babu wani bawa da zai ce la ilaha illallah summa mata ala zalika, kuma ya mutu akan wannan kalma, illa da kalal janna, sai Allah ya shigar da shi aljanna. Qultu, Abu Zar ya ce sai na ce, wa in zana wa in saraka, ko yayi sata ko yayi zina, Allah zai yafe mai in dai ya mutu babu shirka ya Rasulullah? Ƙala, sai manzon Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, in dai ya mutu bai shirka da Allah ba, to sai Allah ya yafe mashi. Qultu, Abu Zarr ya ce sai ni sake cewa wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata? Ƙala, annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Sai ni sake maimaitawa, ko yayi zina ko yayi sata, in dai bai shirka da Allah ba, Allah zai yafe mashi. Manzon Allah ya ce ko yayi zina ko yayi sata, in dai ya mutu bai shirka da Allah ba, sai Allah ya yafe mashi. Wannan ba ana baka lasisi ka je ka yi zina ko ka yi sata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan asuba wata rana a wani masallaci, a masallacinsa. Bayan ya sallame sallah sai ya waigo ya kalli sahabbai, ya ce cikinku akwai wanda ya yi mafalki, ya faɗa min mafalki ne in fassara mashi. Sahabbai kowa yana shiru. Ya sake cewa cikinku akwai wanda ya yi mafalki jiya da daddare, Ya bani labarin mafalki na in fassara mashi. Kowa yana shiru. Annabi ya sake maimaitawa, kowa yana shiru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni kam na yi mafalki jiya, ku bari in karanta maku mafalki na in fassara maku. Ya ce na yi mafalkin wasu mutane guda biyu sun zo sun same ni ina bacci, kuma suka ɗauke ni suka tafi da ni. Bayan sun ɗauke ni sun tafi da ni, muna nan muna tafiya tare da su, sai muka cimma wani mutum kwance yana kallon sama, wato rairan kenan. Ga wani mutum tsaye da gatari yana kwaskara mai gatari ga kai, in ya kwaskara gatarin sai kan ya bare biyu, da ya daga gatari kafin ya koma sarawa sai kan ya haɗe, sai ya sake kwaskare mai kai. Na ce subhanallah, wanga irin abuha. Sai mutanen nan da a tare da ni suka ce yi shiru, taho mu tai, ƙyale su, taho mu tai, taho mu tai. Su ba su yi min bayani ba, ko ba su tsaya ni tambaya ba. Yace sai na bi su, muna nan muna tafiya, sai muka cimma wasu ruwa, ruwan nan sun rikide sun koma jini. Ga wani mutum can cikin ruwan nan yana iyo, in ya gaji ya yi fatas ya gaji, in yayo iyo yayo iyo ya matso kusa, ga wasu mutane nan tsallake, su ko sun tara duwatsu. In ya matso kusa saboda gajiya sai ya yi hamma, sai waɗanda na tudu sai su ɗauki duci sai su jefe shi, sai duci ya fada cikin baki ne garab ya kare mai haƙura, sai ƙarfin jifan sai ya tura shi ya mai da shi can tsakiyar ruwa. Ya gaji amma ba su bari ya tsallako ganga. Na ce subhanallah, waɗanga mutane fa, waɗannan da a tare da ni suka ce taho mu tai, taho mu tai, suka hana ni magana. Manzon Allah ce sai na bi su, muna nan muna tafiya, can muna cikin tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai muka cimma wani ɗaki, wani dogon ɗaki, wuta na ci a cikin ɗakin, a ƙasan ɗakin wuta na ci, can saman ɗakin akwai wasu mutane, wasu mutane riƙe da gwami. Wutan nan in ta kama daga nan ƙasa, akwai mutane cikin wutan tsirara, sai belan wutan ta ɗaga mutanen ta yi sama da shi saboda ƙarfin wutan. In suka yi sama da mutanen can sama, waɗannan da a sama sai su sa gwami su kilmi mutanen nan, su buge su bugu na ƙwarai, ƙarfin bugun yayo ƙasa da sosai sun kawo ƙasa. Mutanen na kuka, wuta na ƙunan su daga nan ƙasa, masu bugu na bugun su daga can sama in wuta ta kai su sama. Na ce subhanallah, waɗanga irin mutane fa. Nan ma aka ce min taho mu tai, taho mu tai, aka wuce da ni, ba a bari na yi magana ba. Muka ƙara gaba, sai na cimma wani mutum shi ko ga wuta na ci balbal, yana zagayen wutan, duk inda ta so ta yi ƙasa ta ɗan rage sai ya taɓa ta, sai ya sa mata wani abu sai ta sake tashi. Mutumin nan babu alamar rahama ko jinƙai ko tausayi ga fuskarsa. Sai ni tambayi abokan tafiya, ni ce wannan fa? Suka ce taho mu tai dai. Sai na sake na bi su. Manzon Allah ya ce muna nan muna tafiya, sai muka cimma wani mutum shi kuma a tsakiyar daji. Gashi tsakiyar daji cikin farfajiya, cikin labaye masu kyau, wuri mai kyau, ga ɗiyan jama'a sun kewaye shi, iya idonka mutane ne, amma dukkan su matasa ne, 'yan yara. Na ce to wannan mutum shi kuma shi awwa? Suka ce taho mu dai. Suka hana ni magana. Ya ce na bi su, muna nan muna tafiya, muka cimma wani katon icce mai inuwa, muka shiga cikin inuwar. Ya ce muna shiga sai ni ga wata ƙofa, sai suka shiga ciki, sai ni ma na bi su. Sai ga wani mutum gefe, rabin jikin shi mai kyau, rabin jikin shi a lalace. Sai na ce subhanallah, wannan mutum fa? Suka ce taho mu tai. Suka hana ni magana. Ina tsaye sai ni ga mutumin nan yayi tsalle ya fada cikin wasu ruwa, sai ni ga ya dawo lafiya yau, ban taba ganin mutum mai kyau irin shi ba. Sai na tambaye su, ba ku yi min bayani game da wannan mutum? Suka ce taho mu tai dai. Muka ƙara gaba, sai aka gwada min wasu gidaje, ban taba ganin gidaje masu kyau irin waɗannan gidajen ba. Suka ce min kalli sama, ni ƙara ɗaga ido ni kalla. Manzon Allah ya ce ni ga wasu gidaje masu kyau. Suka ce min ƙara duba sama, ni ƙara ɗaga kaina ni kalli can sama. Suka ce kalli gidaje ga su can. Manzon Allah ya ce ni kalla, Sai suka ce to wannan shine masaukinka a gidan aljanna ran tashin alkiyama. Sai manzon Allah ya ce to ba a bari dan je in dan leko? Suka ce a'a, ba yanzu ba, sai an busa kaho an tada kiyama sannan zaka je gidajen. Sai ya ce to don Allah kan da ka wuce, ina so ku yi min bayani mutanen can da muka wuce a baya, ni ban gane ba. Suka ce duk waɗannan da ka gani irin azabar da ake yi musu kenan cikin kabarin su, azabar lahira ake musu kafin a tashi kiyama. Wancan na farko da ka gani kwance a rairan ana faskare mai kai da gatari, shine wanda ya haddace wasu ayoyin Alkur'ani ya bari suka kucce mai ya manta. Shine wanda lokacin sallah in yayi ana hayya ala sala, hayya ala fala, yana ji ya ƙara mimmiƙewa. To waɗannan mutane biyu irin azabar da za a yi musu kenan har tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to na ji bayan mun wuce na ga wani mutum cikin ruwa yana iyo, in ya matso kusa a jefe shi da dutse ya koma. Suka ce eh, wannan mai cin riba kenan. Shi mai cin riba irin azabar da za a ci gaba da yi mai kenan, ya gaji ya galabaita, bai iya shan ruwan jini, kishirwa na damu ne, kuma ba za a bari ya tako tudu ba. Haka za a ci gaba da gana mai azaba har tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na ga wasu cikin wuta, belan wuta na daga su zuwa sama, can sama kuma a buge su da gwami a kaɗo su ƙasa. Waɗannan mutane suka ce wannan ita ce azabar mazinaci namiji da azabar mazinaciya mace. Su ko azabar da za a ci gaba da yi musu kenan har ran tashin kiyama. To kaji, kar ka ji an ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, ka ce to harka ta warware. Kaji azabar da za a wa mazinata. Ko a lahira azabar mazinaci namiji daban, azabar mazinaciya mace daban, irin azabar da ake musu daban. Manzon Allah ya ce ruwan kurji, ruwa za su riƙa fita a farjinsu, gaban farjin mazinaci da farjin mazinaciya zai gangara a cikin wuta, wari ne kadai ya ishe yan wuta azaba. Warin ruwan kawai ya ishe yan wuta azaba, kuma shi ake yankawa ana ba su suna ci, shine ruwan shansu. Allah ka raba mu da wannan hanyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan mun taɓa tahiya na ga wani mutum shi kuma yana zagayen wuta, kuma baya barin wutan ta samu matsala. Waɗannan mutane suka ce shi ne Maliku mai kula da wutan jahannama, shi ne in charge. Allah bai halicci tausayi da jinƙai a cikin zuciya ta ba. Ko kai wane ne za a yi ma azaba yadda ya dace. Allah ka gafarta mana. Bayan an yi wannan ya ce to bayan mun ƙara gaba kuma na ga wani mutum a cikin daji, yara sun kewaye shi, kuma yaran suna cikin jin daɗi da walwala da ni'ima. Sai suka ce mai duk ɗan da ya mutu, in dai ɗa ne jariri da ya mutu ko yaro matashi da bai balaga ba, nan Allah yake tara shi. Wannan dogon mutum da ka gani shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Yasa kuke jin duk sanda yaro ya rasu sai ka ji mutanen da sun ce Allah ya sa ya cikin kafalan Annabi Ibrahim. Ya ce to na bayan mun ƙara gaba na ga wani mutum ɓangare ne guda da kyawu, ɓangare ne guda kuma bashi da kyau. Suka ce sai aka ce mashi wannan mutum ne da ya haɗa aikin ƙwarai da mugun aiki, ga aikin alkhairi ga mugu, duka guda biyu ya aikata. Amma kaga ya tsalle ya faɗa ruwa, eh to Allah ya yahe mai mugun abu, da haka Allah ya mai da shi mutumin kirki, ya gafarta mai, aljanna zai shiga. Bayan an gaya wa manzon Allah wannan magana, zai yi tambaya game da sauran gidaje, sai dai hau halka da kwana. Ya ce to kun ji abin da ya faru. Makasudi dai wannan hadisi na Abu Zarri al-Ghifari da Annabi ya ce in mutum ya mutu bai shirka da Allah ba, ko ya yi zina ko ya yi sata, in dai bai je da shirka da Allah ba, Allah na gafarta mashi. Abin da nake so mu gane cikin wannan maganganu guda biyu, ko da Allah ya yi ma azaba shekaru da yawa kana wuta, in dai babu shirka da Allah cikin kayanka, to za ka fito ka shiga aljanna. Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Saboda haka hadisi na gaba, wato hadisi na nawa kenan? Hadisi nawa muka karanta? Hadisi na uku ko? To hadisi na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kira Abu Zarri al-Ghifari, ko manzon Allah ya fito da daddare, da daddare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, yana tafiya cikin inuwar wata. Lokacin da ya fito ba tare da kowa ba, Abu Zarri ya ce sai ne hango Annabi Muhammad.
Sai ni ina fahimtar tahiya shi kadai ɗin nan akwai alamar baya bukatan kowa ya bi shi, amma akwai alkhairi cikin biyan manzon Allah. Bari in bi manzon Allah baya da baya cikin duhun wata in ga mina na zai yi. Ya ce na bi manzon Allah, sai annabi ya waigo ya ce wane ne bayana? Kaga asiri ya tonu ko? Sai na ce Abu Zarri ne ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce me ata yi da kai? Ya ce a na ganka ne na biyo ka ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce taho mu tai. Ya ce sai na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ta samu wajen dutsen Uhudu. Bayan mun taɓa tafiya sai manzon Allah ya ce mini zauna nan. Annabi ya ja wani layi ya ce kar ka tsallake layin ka, ka zauna nan wurin. Ya ce sai ni zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya shiga ciki. Can sai ni ji wata ƙara, sai ni tuna manzon Allah ya ce inda ya ce in tsaya ɗin kar in bar wurin, amma kuma ina gudun in ba hari aka kawo manzon Allah ba, hankalina ya tashi. Ya ce ina nan zaune. Can sai manzon Allah ya dawo. Yana dawowa sai ni ce ya Rasulallah, hankalina ya tashi, na ji wata ƙara wadda ban san me yake faruwa ba. Sai manzon Allah ya ce Jibril ne ya zo ya same ni, ya gaya min cewa duk wanda bai shirka da Allah ba cikin al'ummata, Allah ya yi alkawalin duk zunubin da ya je da shi Allah zai gafarta mashi. Allah ka gafarta mana. Jama'a, shirka da Allah shine laihi mafi girma cikin laihukan da ake wa Allah Maɗaukakin sarki, ba zai yafe su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana yana gindin ɗakin Ka'aba yana kishingide, sai ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ba kwa so in baku labarin laifi mafi girma? Sahabbai suka ce muna so ya manzon Allah. Sai annabi ya ce al-ishraku billah, shirka da Allah, wa uququl walidaini, da kyamar iyaye. Al-ishraku billah wa uququl walidaini. Sai manzon Allah ya ce ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Manzon Allah bai gushe ba yana maimaita wannan, sai da sahabbai suka ce mun gane da manzon Allah ya bar magana haka. Cikin hadisin abin da zaka lura da shi, farkon abin da annabi ya fara faɗi cewa yayi zunubi mafi girma shine al-ishraku billah, shirka da Allah madaukakin sarki. Shirka da Allah shine laifi mafi girma a cikin dukkanin laihin da za a wa Allah. Duk laihin da ɗan adam ya mutu yana aikatawa, ana sa rai Allah zai yafe mashi, ya yi masa gafara, ya shigar da shi aljanna, banda shirka da Allah. In ka mutu kana shirka da Allah, Allah bai yafewa, Allah bai yafewa, Allah bai yafewa, Allah bai gafara, bai yahe ai shirka da shi. Allah ka yafe mana. Don haka ina so ka yi tunani, ka yi nazari mai zurfi da Allah ya halice ka tun kana digon maniyi, ka zama jini, ka zama tsoka, ka zama cikin riga a cikin cikin mahaifiyarka, kana budun-budun rigan nan aka zuba ruwa ciki wajen lita 5 ko sama da haka, kana nan ciki Allah ya maka abinci inda za ka sha jinin al'adar mahaifiyarka. Allah ya barka a ciki, ka yi kwana 1, kwana 2, wata 2, wata 5, wata 6, har ka kai wata 7. Wanda ko da zuna maimaita wannan magana, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Allah ya masa gafara ya ce duk ɗan da ya kai wata 7 a cikin cikin mahaifiyarsa, in aka haife shi yana iya rayuwa, amma ɗan wata 8 baya rayuwa mafi yawanci, saboda ana haihuwar shi ne ba shi da lafiya. Idan aka ya kai wata 8 ba shi da lafiya, ya kai wata 9, wata 9 shikenan sai abincinka na cikin ciki ya fara yankewa. Kana buƙatar jinin al'ada ka sha, yanzu an dankwale wannan jijiyar ya koma nonon mahaifiya, da shi zaka ci gaba da amfani. Manzon Allah sallallahu Allah madaukakin sarki ya yanke maka abinci daga can ya mai da shi ina, ya mai da shi ga nono, sai nono mahaifiya ya kumbura, a haifo ka ka fito duniya. Amma duk wannan aiki da Allah ya ma bai iya ba. Bayan ka zo duniya kana zuwa sai a ganka da kwandagegiyar laya. Abinda laya ka nufi, bara a daura ma ita kakka mutu, bara a daura ma laya karka mutu. A ga tsohuwarka ko mahaifinka wurin boka yana neman hanyoyi da za a bi don me kada ka mutu. Mutuwa ta Allah ce.
Wallahi babu abin da za a yi ma wanda ba za ka mutu ba. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Inda duniya na dawama ga mutum ɗaya daga cikin mutane ba zai mutu ba, da manzon Allah Annabi Muhammad da bai mutu ba. Amma wallahi sai ka mutu, baka da dubara sai ka mutu. Saboda ka shirka da Allah, jama'a, shine laihi mafi girma cikin laihukan da ake ma Allah madaukakin sarki. Kuma duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, Allah ba zai yafe mashi ba. Ƴan uwa, ɗan uwa, ɗan uwa, ƴan uwa, ki yi bakin ƙoƙarinki ki ga aikinki babu shirka da Allah ciki. Ka yi bakin ƙoƙarinka ka ga aikinka babu shirka da Allah ciki. Saboda me? Kakka manta da wannan aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah kai mana gafara. Aya ta gaba Allah ya ce, alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum, ashe baka ga waɗannan da suke wanke kansu suna nuna su na ƙwarai ba ne? Imamul Kalbi, Allah ya gafarta masa, ya ce wannan aya ta sauka ne game da wasu mutane na Yahudawa. Cikinsu akwai Bahari bin Amr, akwai Nu'man bin Auf, akwai Marhab bin Zaid, akwai Atawu bin wato abin nan, akwai mutane dai da yawa. Sun ɗauko ‘ya'yansu suka zo da su gaban Annabi Muhammad. Da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faƙalu ya Muhammad, suka ce ya Muhammad, hal li ha'ula'i min zambin? Yanzu waɗannan yara ƙanana suna da zunubi wajen Ubangiji? Waɗannan yara ƙanana suna da laihi a wajen Allah? Faƙala la, Annabi ya ce ba su da laifi, ba su da laifi. Ƙalu, suka ce ma nahnu illa ka hay'atihim, da mu da su daidai muke, mu ma ba mu da laihi a wajen Allah. Yahudu da Nasara haka suke kallon kawunan su, ba su da laifi wurin Allah madaukakin sarki. Suka ce duk abin da mun kai da rana, da daddare Allah na goge shi. Duk abin da mun kai da daddare, in gari ya waye Allah na goge shi. Suna faɗin wannan magana sai Allah ya saukar da aya, alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum, baka ga waɗannan da ke wanke kansu suna nuna sun fi sauran mutane daraja wajen Allah ba? Balillahu yuzakki man yasha, Allah yana tsalkakar da shi yake tsalkakar da wanda ya so. Mutane suna da wannan ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya tsawace mu game da wannan ɗabi'ar. Mutum baya wanke kansa ya ce shi na ƙwarai ne. Ɗabi'a ce wadda Annabi Muhammad ya zargi mutane, ya yi maganganu a cikinta. Ya ce ɗabi'a guda biyu mutane ba za su gushe suna aikata su ba. Na farko, kuri da dangantaka. Kuri da dangantaka, ni ɗan gidan wane ne, jikan wane, kama kunnan wane. Na biyu, kuri da ƙabila. Ƙabila mu ita sama, kowa ya san mu Zabarmawa mun kowa daraja. To ta wace huska? Saboda Annabi Muhammadu Nijar an ka aiko shi, da ya taho Nijar ya fara zama, wata tsohuwa ta yi mai walakanci sai ya hasala ya koma Saudiya. Wallahi akwai wanda ya gaya mu wannan magana baki da baki. In kan dangwale hila ne, su kuma su ce mu a jikokin Shehu Dan Fodiyo, mun hi kowa daraja, mu a Turankawa, mu a jikokin Shehu Dan Fodiyo. In kan dangwale da karkari, su ce ai mun hi kowa daraja don cikin mu akwai annabin da ake ce madaka ya nusu. Akwai wani bawan Allah marigayi, Allah ya ji kansa da gafara, kafinta ne. Na zo wajen shi akan wani magana, yana aikin gado, sai wani dattijo ya zo da diyarsa. Diyar na matsa ma dattijon a samu a gama gadon saboda aure ya matso kusa, kafinta bai gama ba. Ita tana matsa ma dattijon, dattijon shi ko yana matsa ma kafinta. Sai dai ana magana akan irin wannan ɗabi'ar, sai dai dattijon ya ce ai kowa ya san muna da asali, kuma asalinmu tabbatacce ne wanda kowa ya san labarin. Rabon ayi sai na ce dattijo ni kan ban san labarin ba.
Sai ce a bakar labarin Allah ya aiko manzo a cikin suna na Dakayanusu, ai cikin Dakarkari ne, cikin Dakarkari ne. Na ce to wani wuri ya fara zama? Ya ce Riba. Na ce a to kai ko dattijo ka ce mu yi alfahari, ashe mu ma muna da annabi a Najeriya. Ku kabilar ku ne, mu ko ɗan 'yan Najeriya ne, kaga sai mu yi alfahari muna da manzo a Najeriya. Ya ce ƙwarai, suna ne Dakayanusu. Na ce to amma ina da wani labari cewa Dakayanusu na wani bakin arne ne ba. Sai ya shiru. Sai shi wannan kahintan sai ya gaya mai da yaren, sai ya ce kai wannan fa malami ne, ya san abin da yake yi. Sai ni ban ji me suka ce ba. Sai na ce akwai wani manzo cikin annabawa 25 ne ko a cikin Alkur'ani da Allah ya kira shi da suna Dakayanus? Na ce cikin 25 na ba Dakayanus. Kuma waye ba ku labari? Ya ce to shi dai ya ji wasu malamai sun haɗi. Na ce to dattijo ka aje wannan magana, abinda wannan magana ke so ta nuna maka kuna da wata daraja da martaba daban da sauran mutane, kuma manzon Allah ya yi la'anta ga masu irin wannan ɗabi'a. Haka Nufawa, a masallacin Juma'a ranar Juma'a na yi wata huduma mai zafi game da ƙabilanci. Na ce Allah bai aiko manzo cikin dukkanin ƙabila ba don ta nuna tafi sauran jama'a. Akwai annabi Bayarbe? Aka ce a'a. Akwai annabi Bahaushe? Aka ce a'a. Akwai annabi Badakkare? Aka ce a'a. Akwai annabi Banufe? Sai wani ya ɗaga hannu ya ce akwai. Ya ce to fa aiki ya buɗe. Akwai annabi Banufe? Ya ce ƙwarai ƙwarai, annabi Luqman Banufe ne, Banufe ne. Na ce to ai kai baka san wata matsala ba. Annabi Luqman ma da kace kalmar annabi da kace mashi akwai muhawara tsakanin malamai, balle kuma ya zama kabilar Nufawa. Na ce bari mu gama. Bayan mun gama sallah sai ya bi ni, malami ne. Sai na ɗauko kwamfuta na sai na ajiye. Na ce bari mu sa aƙalla mu sa tafsiri 500 raga, tafsiran malamai da suka gabata na da da na yanzu, bari mu sa koda guda 500 raga mu yi tambaya game da sunan kalmar Luqman. Wa iz qala Luqman libnihi, ko dole ne za a kawo tarihinsa. Muka rubuta, muka ɗauki ayar Luqman, wato wa iz qala Luqman libnihi wa huwa izuhu ya bunayya la tushrik billah. Sai muka sanya ayar raga, muka sanya tafsiri zai fi 500 ma wanda muka sa. Sai muka ba kwamfuta muka ce muna tambaya. Ka san duniya ta yi sauƙi, in kana da wata matsala game da wata aya sai ka rubuta ayar, sai ka ba tafsiri sama ga ɗari nawa, kana zaune ba sai ka yi wahalar bincike ba, sa ido kawai. Shar muna da muna kallo ba labari, shar akwai labari, ana kawo labarin, amma muna kallon ina kalmar Nufawa take. Sai da aka saka wajen tafsiri 200 da wani abu, sai muka duba, sai malami guda da ya kawo tarihinsa sai ya ce ɗan ƙasar Habasha ne, kuma Habasha cikin ƙabilu daban-daban ne Allah ya tada wannan bawa na Allah, ba annabi ba ne, bawan Allah ne salihi. Cikin ƙabilar da Allah ya tada shi ya kawo ƙabilu da yawa, sai ya ce ana ganin ƙabilar su ƙabila ce ta Nube, Nube da ba'un. Sai na ce to ga Nufawa sun fito fa. Ya duba ya duba, na ce to amma mu Nufe muke cewa, amma na gana Nube aka rubuta. Sannan tafsiri sama ga 200 wanga ɗaina ya yi magana ga sannan tafsirin ga ba karɓaɓɓe ne ba cikin malamai, malamai ba su amince da shi ba. Ya ce to shi dai ai yanzu ne ba an samu ba. Ce an samu, amma Nube daban Nufe daban. Ya ce to ai kila su suka canza kalmar. Yanzu shi ma me yake so ya ce? Su ma zababbi ne, Allah ya aiko annabi a cikinsu. To wannan ɗabi'a ce da mutane suna da ita. Abin da ya sani kawo wannan maganar, kada wanda ya buga gaba ya ce ya fi wani, dukkaninku gaba ɗaya ɗiyan Adamu ne. Adamu kuma mutum ne, kuma Allah ya halicce shi da ƙasa, kuma Allah ya sa duk kowa ɗanai na, ba wanda ya fi wani. Manzo Allah ya ce la fadala li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bi taqwallah. Babu bambanci tsakanin farar fata da bakar fata sai da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi Ataqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah shine babba. Baka da girma wajen Allah sai kana da tsoron Allah. Baka da girma wajen Allah sai kana da tsoron Allah. Da haka Yahudawa suna cewa Allah ba zai yi musu azaba ba don su ɗiyan Allah ne. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ɗiyan Allah ne kuma mu Allah ka so. Allah ya ce ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne. Da haka ina jan hankalinmu jikin wannan aya, kada mutum ya riƙa nuna shi ya fi mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune kusa, wani sahabi na kusa da shi, sai yana cewa sai ga wani mutum ya biyo ya ci ado bisa doki mai tsada. Sai annabi yana tambaya ne, irin wanga mutum me kuke cewa game da shi? Ya ce inna hadha lahariyun, ai wanga kam ai dole ne in ya nemi aure a bashi, dole ne in yana magana a saurare shi, dole ne a girmama shi saboda babba ne. Sai manzon Allah ya shiru bai ce komai ba. Sai ga wani ya biyo talaka irina, riga ta yage. Sai manzon Allah ya ce to shi kuma wannan fa? Ya ce ba wanda ya damu da wannan, wannan ko aure ya nema wa zai bashi, in ma yana magana wa zai saurare shi? Sai manzon Allah ya ce to wallahi kaga wanga da ka gani? Ya ce eh. Ya ce guda ɗaya irin shi ya fi irin wancan cike da ƙasa. Wanga guda ɗaya irin wanga Allah ya hi damuwa da shi bisa ga irin wancan cike da ƙasa. Rubba al-ash'asa al-agbara madafu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. So da yawa mai gashin kai da ƙura, gemu ne ya da kunkune, riga ta ta yage, in ya zo shiga wurin manyan mutane a kore shi a ce ba a damu da shi ba. Allah ya fi damuwa da shi bisa ga mutanen da aka damu da su masu manya-manyan ɗirka-ɗirkan riguna. Yanzu don Allah baka ganin ko 'yan siyasar nan manya, wani abin mamaki, tun da safe mutum na mitin har yamma har dare, ya tashi daga wurin mitin a hau manyan motoci a wuce waje kaza, daga can kuma a wuce waje kaza har safe. Salloli alwala ɗaya aka aje a yi sallah. Kana tsammanin ba su fitsari? Kana tsammanin ba su kashi? Wallahi wasu nafkin suke yadda ake wa jarirai. Ina ma rantsuwa da Allah, wasu yadda ka gana wa jariri nafkin haka suke yin nafkin. In sun ji hitsari sakewa dai suka yi, ba su da matsala. Kada su tashi su ba da minti 5 a yi mitin ba da su ba, a canja musu tsarin da suke so a kawo. Wannan shine musibar da ya hau 'yan Najeriya. Saboda haka girma da ɗaukaka Allah ka ba da shi. Balillahu yuzakki man yasha. Allah ke tsarkakar da wanda ya so, ya wanke wanda ya so, ya nuna darajarsa. Wala yuzlamuna fatila. Kuma duk aikin da ka je da shi gaban Allah ranar kiyama ba za a cuce ka ba, za a yi maka hisabi daidai da aikinka, ba za a zalunce ka ba koda da kwatankwacin abin da ke jikin dabino. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Allah ya ce unzur kaifa yaftaruna ala Allahi alkaziba. Na'am.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Allah ya ce unzur, ka duba ya kai annabi Muhammad, kaifa yaftaruna ala Allahi alkaziba, ya suke kirkiran ƙarya su jingina ta zuwa ga Allah. Wa kafa bihi isman mubina. Wannan ƙaryar da suke ɗauka su jingina ga Allah ya ishe su laihi, ya zama babba gare su ran tashin kiyama. Allah ya musu azaba. Ubangiji ta'ala ya kare mu, ya tsare mu da azabarsa. Abinda muka wadi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Akwai sanarwa da shugaba ya ce in gaya mako, gobe insha Allahu ta'ala idan Allah ya kai mu, akwai tahiya da za mu yi, za mu kai ma Malam Abubakar Giro ziyara insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe, kar a manta da waɗanda aka lissafa. Sa'annan shugaba ya ce a gaya maku akwai buƙatar neman taimakon kuɗin mai da za a kuɗin mai ko na mota gaba ɗaya. To shugaba ya ce a nemi taimako gare ku a samu kuɗin mota. Nawa ake zuwa Kwantagora? Wai 1,500 biyar. Ko wani mutum guda zai ci 3,000, 3,000 uku so shida, kuɗi ya taru. Kai, 3,000 uku so shida, tara su nan minti nawa? Kai, kowa ya sa hannu aljihu fi sabilillah. Ina jin kaman duk ya wuce 20,000. Allah ramba ya fara sa hannu aljihu, bari ni ma in sa na. Allahu akbar. To kai sakatare, kawo naka. Na dawo gaji.
Shugaba ma ya kawo nashi, ba ya mai ba. Kai kawo naka, kai ma kawo na ladan ga can je an so mana. Ku bi nan mu gani, mintoci kaɗan mu haɗa 20,000 a tashi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, ina jin nan ma ya lalace na makiran, sai an gyaran shi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi malam. Abinda malam ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sa ya tasiri a cikin zukatanmu. A kafin karɓa tambayoyi, akwai ainihin sanarwa kamar haka. A shugaba
Da sun kwance shi ma an duba shi daga nan ne haɗewa yake.
Na shugaba ya ce a je a nemi taimako wurin mata, a je a nemi taimako wurin mata. Allah ba mu ikon taimakawa. To. Na sanarwar da muke da ita ita ce kamar haka. Sanarwar da muke da ita ita ce kamar haka. A shugaban aramomi na wannan gari ya ce a sanar da al'umma cewa insha Allahu in Allah ya kai mu gobe za a fara tahajjud. In Allah ya kai mu gobe za a fara tahajjud. To sannan kuma an sake tsare-tsare ba kamar yadda aka saba ba. Da akwai masallatai da ake tahajjud, sai a ga cewa wannan ƙarin da aka yi na masallatai ya sa mutane sun yi rauni, yadda ake samu halartar mutane an daina samu haka nan. Don haka yanzu inda ake za a gabatar da waɗannan salloli na tahajjud, za a yi shi a can Masjid Sahaba, masallacin Juma'a. Sannan masallaci na biyu wanda za a yi sai masallacin Usman bin Affan, sai wannan masallaci na Imam Malik Santa, sai wancan masallaci na Garka Angu Makeri. Waɗannan masallatai a nan ne za a gudanar da ainihin salloli na tahajjud. Don haka wanda ya jiya sai ya ƙoƙari ya faɗa ma wanda bai sani ba. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon zuwa. Sannan kuma shi shugaban alarmomi ya ce malam kaɗan yi takaitacciyar nasiha, mutane su ɗan zabura domin muhimmancin zuwa waɗannan salloli.
To wannan sallah kamar yadda aka sani, sallah ce wadda tana da muhimmanci tun daga farkon watan Ramadan har zuwa ƙarshe. Bai kamata a ce ana cikin wannan alkhairi alherin ya wuce ka kai ka koma gida ka yi ta kwana ba. Allahumma sai dai in akwai wata lalura da za ta hana ka wannan, dole ne a ɗauke maka in kana da lalura. Amma dai akwai bukatan a ce duk inda za a yi wata ibada ka yi ƙoƙari ka je, don Allah ta'ala ya sa da kai cikin jerin waɗanda za su dace da alkhairi. Kwanukan nan guda 10 da suka rage na ƙarshe, kwanuka ne wanda akwai daren Lailatul Qadar a ciki. Kuma kar a manta, sallah da za ka yi raka'a biyu a cikin wannan daren tare da liman ko kai kadai ta fi sallar shekara 83 a rayuwarka. Shekara sai ka shekara 83 kana ibada, in an gwada ta da sallar wannan dare, wannan dare guda ya fi. Saboda bai kamata a ce kuma ba a gaya mana daren ba, gobe ne ko jibi. Allah ya ɓoye abinai. Ka yi ƙoƙari ka fito ciki an yi sallah kuma ka yi addu'o'i don samun alkhairi a wurin Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon gabatar da wannan ibada. Na'am.
Na'am. Sai insha Allah tambayoyi kamar haka. Na farko dai suna cewa assalamu alaikum malam. Ita ma wannan takarda ce ta haɗin gwiwa. Suka ce assalamu alaikum malam, da fatan malam an sha ruwa lafiya. A madadin ɗaliban da suka yi karatu a wurinka kimanin shekara 12 da suka wuce, suna yi maka ta'aziyya akan babban rashin da aka samu na Alhaji Babangida, wanda yake sun san irin alkhairun da yake gudanarwa. Wato kuma suna addu'a Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, kuma Allah maɗaukin sarki ya tayan muku da wani irin shi.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai mun fi so a ce Allah ya tara mana da wanda ma ya fi shi. Duk sanda ake aikin alkhairi sun aka yi a ci gaba, kar a tsaya inda ake.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam. A malam, don Allah ka yi nasiha ga iyayenmu maza da mata, domin wani lokaci sai mu isa yin aure sai su ƙi mana aure, su ce ba su tashi mana aure ba.
Mu kuma muna buƙatar aure, a yi nasiha don kan mu faɗa cikin wata musiba. A yi musu nasiha.
Wannan magana ce gaskiya mai muhimmanci. Waɗansu iyaye suna kallon ta kamar magana ce ta wasa, ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. So da yawa yarinya za ta isa aure, tana buƙatan aure, yadda kake buƙatan mace haka take buƙatar ɗa namiji. Ko a ce sai ta gama karatu saboda wata manufa taka irin taka, wanda cikawa mutum gurinsa Allah ne ke cika shi. Duk gurin da kake da shi, in Allah bai ga dama ba zai cika maka shi ba. Amma ka ce sai ta gama karatu, kuma in ta je wurin karatun tana da bakar wahala ta fito lafiya. Kowa ya san irin baɗala da fasikanci da ake da 'ya'ya mata a manyan makarantun ne a yanzu. Kuma ka ce sai ta gamo karatun saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Me zai hana ta yi aure? In ta yi aure, in yana yiwa mijin ya bari ta je makaranta tare da aurenta, ai ya fi sauƙi a ce tana da miji, in ma zai bi ta can ne, ran da duk ya buƙace ta ko ta buƙace shi, su biya buƙatar su ta sunna aure, da a ce ta je ba da aure ba. Wallahi zuwa ba da auren nan ba, Allah ɗaya san iyakar ɓannar da ake yi. Kuma gurin da kake da shi yana yiwa sai ta gama karatun ta mutu, gurin bai cika ba. Yana yawa ta gama karatun Allah ya hana ta aiki. Akwai 'yan mata guda biyu da na san su, muna tare da su a garinmu. 'Yan mata ne kyawawa, kar ka ce ba su da kyau, kyawawa, duk ɗa namijin da ya gansu yana son su. Sun gama, sun yi digiri, suna da digiri. Abin da zai ba kowa mamaki, ubansu na da hanyar da zai nema musu aikin, ya nemi aikin Allah ya hana shi. Kuma Allah ya hana su mazan, babu mazan ba aikin, suna nan zaune yanzu haka shekaru da dama suna nan haka nan. Saboda wannan ya zama aya ga mutane. Abin komi hannun Allah yake. In ka ce wa da ka so haka za ka yi, sai wahala ta biyo ka baya. Allah ya kiyaye.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne bai da lafiya kuma waton ya yi neman magani bai dai dace ba, sai ya sha turamun, sai ya ji ya rage jin zogin wannan ciwo ɗin, kuma yana jin ƙarfin ibada da sauran ayyuka. Shin malam, ya halatta ya ci gaba da shan wannan magani?
Turaman na bugarwa? To duk ƙwayar da ke bugarwa, manzon Allah ya ce giya ce, kuma giya haramun ne. In dai akwai buƙatar ka nemi magani, ka ci gaba da neman magani. Amma duk abin da Allah ya haramta ma al'umma, manzon Allah ce Allah bai sanya magani gare shi ba. Kuma yana maimaita ma, duk maganin da aka ce ka sha, kana sha yanzu ka fara jin ƙarhi, wallahi ba aiki zai ma ba, cutar da kai zai yi. Magani a jikin ɗan adam shine maganin da kake sha kana jin sauƙi kaɗan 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 kaɗan. Amma duk wanda zaka sha wub guda ka ji sauƙi, wallahi sai ya yi maka wata illa. Ina so kowa ya fahimci wannan. Allah ya kiyaye.
Na'am. Sannan ana sanar da yan uwa musulmi waɗanda suke da niyyar su taimaka ma marayu su yi ƙoƙari su taimaka ma marayu saboda Allah, domin lokaci yana ƙara matsowa ƙwaran gaske. Sannan yau ma su mata na anguwar Tanko sun yi ƙoƙari yau sun kawo turmi 5 da ainihin fallin zane guda da yadi 4, sannan kuma da naira 4,400. Don haka Allah saka musu da alkhairi, kuma wanda duk ke da dama don Allah ya ƙoƙari ya taimaka, Allah maɗaukin sarki ba mu ikon taimakawa. Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, shine bai da lafiya kuma jinya ta tsananta, gashi kuma bai iya yin azumi, to ya hukuncin shi yake?
Sai ya ta neman magani, ya ta addu'a Allah ya bashi lafiya, in ya warke sai ya rama. Qur'ani ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin, wanda bashi da lafiya ko yana cikin halin tafiya, in ya warke sai ya rama, in ji Allah madaukakin sarki. So daga maganan ciyarwa da ake ta ƙoƙarin yi, mutum da ya ji bayar lafiya ya ce ci da miskini, wannan gaskiya ba dalili ba ne. Sai in ka je likita ya auna ya tabbatar ba za ka warke ba. Alamu na farko shine a baka tiyata a yanke ma hanji, a jona maka da hanjin roba, ya zama duk minti 5 minti 10 sai ka sha ruwa. To kaga yanzu in ka tsaya ka ce za ka ɗauki azumi, kana iya rasa ranka. To rangwame shine sai ka ci da miskini duk yamma saboda wannan dalili. Amma in ba wannan ba, in dai rashin lafiya ne, Allah da ya ce ka yi azumi ba shi ya sama rashin lafiya ba? Ba shi ya ce in ba ka da lafiya ka bar azumi haka warke ba? To sai ka bari ka warke mana, in ka warke ka riƙa ramawa kaɗan kaɗan. Na'am.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, wai menene hukuncin mutanen da su ba za su yi sallar isha'i ba sai zuwa ƙarfe 10:30 ko ƙarfe 11 na dare?
Ba su yi laifi ba in dai ba su takura al'umma ko sun cutar da su ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha'i Sai da dare ya ja sai ya sallah da jama'a, sai ce wallahi wanga shi an lokacinsa ba don in kukunta ma al'umma ba. To kaga wannan na nuna in mutanen anguwar duk sun yarda, shikenan sai a ci gaba da hira da surutu da cin abinci. In karhe 7, wato karhe 8 sai ko 9 ko 10, sai su tashi sallar su. Amma dai kasu sunnanta wa mutane wannan, dan za su takura mutane, za su hana mutane samun jami'i. Mutane da yawa za su yi bacci kafin wannan lokacin. Saboda haka wannan in dai har za a yi, to ya zama waɗansu ne yan kaɗan na waɗanda suke ba su da yawa anguwarsu kuma sun ɗauka ma kansu haka. Amma shi ma in aka ce za a jure haka, za a cutar da mutane da yawa gaskiya. Don gaskiya wani da ya yi sallar magariba, ɗan lokacin isha'i ya yi, ya ci abinci, bacci zai buge shi, sai a tada sallah bai samu jami'i ba, ko da zai farka ƙarfe 4 na asuba ya kaga an samu matsala. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, ta ce ita ce ta tashi a gidansu ta ga waton da an ce an samu labarin ganin wata sai a su ɗauki azumi a gidansu, sai ta auri wani mutum wanda shi baya ɗauka azumi sai in shi ya ga wata da irinsa. Sannan kuma ita da an ce an ga watan nan ita na ɗauka azumi ba tare da mijin ya sani ba, kuma tana yin sallah ba tare da mijin ya sani ba. Shin to ya hukuncin azumin ta yake?
Ba a yin addini da ɓoye-ɓoye. Addini sun aka yi shi a fili. Menene yasa tun farko ki aure irin shi, kuma su iyayenki ba su yi bincike ba a kai? Wannan kuskure ne mai girma. Duk wanda za a ba aure dole a bincike shi. Shi aure bincike ake tun daga farko har ƙarshe na kwakwaf. Don haka yasa manzon Allah bai taɓa tona asirin wani mutum ba sai ta fuskar aure. Wata mata ta yi idda gidan Abdullahi ibn Maktum, Ibn Maktum ta gama, da ta zo gaban Annabi ta ce tana so ta yi aure. Annabi ya ce da wadawa suka neme ki? Ta ce mutum uku. Abu Sufyan ya neme ta, Abu Jahamin ya neme ta, Usama bin Zaidin ya neme ta. Annabi ya ce ki aure Usama bin Zaid. Ta ce ba na son shi ya manzon Allah. Ya ce to wannan Abu Sufyan bugun mata yake yi. Kun ga wannan tono asiri ne ko? Annabi ya ce bugun mata yake yi. Ita illa ta aure ba a so ɗiya ta faɗa hannun wanda daga baya za ta yi da na sani. A gaya mata tun farko ga illar shi. Kai ma in ka zo ka bincika yaya take. Me yasa aka ce ka kalle ta, ka ganta? Ai haramun ne ka kalli ɗiyan mutane ko? Amma aka baka dama ka kalle ta. Wani mutum ya aure mace, bayan ya dawo Annabi ya ce ka kalle ta? Ya ce a. Annabi ya ce je ka kalle ta, in ta yi ma sannan a yi aure. Ba a so a yi kitso da kwarkwata. Saboda haka tun farko ke ga an samu damuwa, baki bincika ba, iyayen ba su bincika ba, an yi aure haka nan da kunshe. Kuma wani lokaci laihin matan ne, sai ta liƙe mu wanda bai kamata ta liƙe mishi ba. Ai ta bambara ta ce ai bai da komi, ai imani ɗaya annan, ai karatun Qur'ani ɗaya annan, ya iya sallah har ya gaji, dan ta aure. Sai ta aure, in ba ne ya taso kuma a zo a yi ta gyare gyare. Saboda haka gaskiya dole ne ki bayyana mai ke azumi kike yi. Dan yanzu in ke ɗauki azumin farko ya neme ki da rana fa, sai ai yaya ki ce azumi kike yi? Allah ya kiyaye. Saboda haka gaskiya wannan dole ne a fito a yi bayani, ko ya gyara, ko kuma a zauna da shi ya kawo dalilansa na addini. In bai da su, a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Allah ya kiyaye.
Na'am. Na'am. Tambaya ta gaba, mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam. Shin malam, an ce a ɗaro ma laya haramun ne, to irin waɗanda suke ɗaura ma yaransu layu ɗin nan, shin yaran ke da laihi ko kuma iyayensu?
To yaro ya ma san me an daura gare shi? Ai shi bai san me aka daura mai ba. Wanda ka yi to wasin dirko wando babu shi, ina ruwa nai? Saboda haka wanda ya daura mai shi da laifi, shi ya shirka da Allah.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, ita ce da ta taɓa yin sata kaji, to kuma yanzu malam ta ji wa'azi ta tuba, kuma gashi an ce sai mutum ya biya haƙƙin da ya ci na mutane, kuma ita ba ta da abin biya, to ya za ta yi?
Mutumin da ya saci kayan wani, mafita guda shine ya biya shi kayan shi. In ba shi da abin biya kuma ya roƙe ya fe mashi. To irin wannan in zai yiwu, ki bi su guda guda ki roƙe, ki bi su guda guda ki roƙe su ya maki. In ko ba da haƙurin, in suka gano kuma za a kai ki ga abin nan hukuma a hukunta ki, kina ganin akwai matsala, to shikenan sai ki ci gaba da ayyukan alkhairi, tuba da istighfari da sadaka da ayyuka na alkhairi dai masu wanda zaki tara da yawa, wanda kina tsammanin ko an tsaya gaban Allah kila zaki samu abin biya. Amma dai akwai damuwa, haka Ibnu Taymiyya ya faɗa. Allah ya kiyaye.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da ke fita ba tare da izinin mijinta ba?
Ai ko su sun sani haramun ne mace ta hita gida ba tare da mijinta ya ba ta izini ba. Ba kuma gaya mai za a yi zan hita ba, sai a ce mai ina neman izini in ka amince. In ya amince ki hita, in bai amince ba shikenan ki hankura. Amma duk matar da ta fita ba da izinin miji ba, gaskiya ta yi wa Allah laifi, kuma akwai hukunci na musamman da za a yi mata ran tashin kiyama.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da ke sata kuɗin mijinta?
Barauniya ta. A to bai satan kuɗin miji barauniya ce mana. Bai baki ba kuma ki sata, inda dai abincin gida bai isan ki ne, kuma ke san inda yake ajewa, babu laihi ki ɗiba domin kammala abin da za ku ci, amma bai kamata ya aje ki sata ba, kuma duk da ya gane mutuncin ki ya zube. Bai kamata kina yin abin da mutuncin ki zai zube a ƙarƙashin wannan abun ba, har diyanki ma abin ya shafa. Allah ya kiyaye.
Na'am. Sai ƙarin bayani game da sanarwar da muka yi ta tahajjud gobe in Allah ya kai mu. Za a fara wannan tahajjudi ne ƙarfe 1 na dare, kuma insha Allah za a tashi ƙarfe 3:30 daidai. Don haka duk wanda ke da azama sai ya ƙoƙari ya zama shirin da zai yi. Allah maɗaukin sarki ka datar da mu. Na'am. Sannan kuma in Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, a tun gaggiyar za a gabatar da wannan tafsiri da ake yi na dare. A tun gaggero can za a gabatar da wannan tafsiri. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon halarta. Assalamu alaikum. To na'am. Sai wani bayani ya ɗan jiro daga baya malam, wai wurin tahajjud nan shin wai wajibi ne sai an sauke Qur'ani?
A'a, wurin tahajjudi babu wajabcin sauke Qur'ani. Shi yasa ma ake bukatan wanda zai yi karatu ya lura da mutanen da ke bayan shi. Mutane da yawa suna kwaɗayin sallar. Akwai dattijawa, akwai marasa lafiya, akwai mata masu ciki, akwai ƙananan yara. In ka ce sai ka yi hizo 3 ko hizo 4, wani bai iya tsayawa haka nan. Kuma duk wanda bai tsaya ba, Allah na bashi rabin lada wanda ya tsaye ne. To kuma kaga wannan akwai damuwa ciki, wata ya ɗanta zai ta kuka ya damar da mutane. Saboda haka in kun lura da dukkanin tahajjudi da Saudiya suke yi da sallolin tarawih da suke, mai yawanci rabin shafi ko shafi ɗaya ne, rabin shafi ko shafi ɗaya. Ba ina cewa a tsaya rabin shafi ko shafi ɗaya ba, amma dai a yi abin da ba zai takura al'umma ba. Ba dole sai an sauke Qur'ani ba. In kana so ka sauke Qur'ani, to akwai shi gidanka, ka zauna kai ta yi. Yawa, kai ta karatun, ka sauke shi so nawa kafin wata ya ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da mala'ika Jibril suke mitan Alqur'ani in wannan wata ya zo ƙarshe. To amma wurin sallah ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kure mutane. Annabi ya zo sallah, yana gama sallah, ya fara sallah sai aga ya gaggauta. Bayan ya gama sai wani ya tambaye shi ko lafiya, ya ce wata mata ce yake jin kukan ɗanta a baya, baya so ya cutar da ita, ya cutar da ɗan, saboda shi ya riƙe uwar, kaga dole ya sallame ta ta kama ɗanta. Saboda haka ya kamata masu ba da sallah su tausaya wa mutane. Allah ya mana jagora. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين الإسلام وانصر عبادك المؤمنين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.